Bayan doguwar tattaunawa dai, a ƙarshe ɗan wasa Kyle ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, inda aka cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Club Brugge da ƙungiyar ta AC Milan a kan ɗaukan matashin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Belgium. Ɗan wasan a jiya ya zo ya rattaba kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ɗin, inda ya rattaba kwantiragin shekaru 5 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan har zuwa shekarar 2027. Wani lokaci daga yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma ka iya tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Gini Wijnaldum daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. Dukkan wasu sharaɗai da za a cika an gama cikawa tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan guda biyu a kan ɗaukan ɗan wasan zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ɗan wasan baya cikin jadawalinta na kaka mai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ta tabbatar da ɗaukan mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, inda aka cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham da Arsenal ɗin a kan ɗaukan mai tsaron ragar zuwa ƙungiyar ta Fulham. Fulham za ta biya Euro miliyan 8 a kan ɗaukan wannan ɗan wasa, inda ɗan wasan zai zo ƙungiyar ƙwallon ƙafan a yau domin a yi masa gwajin lafiya. Kana daga bisani mai tsaron ragar ya rattaba kwantiragin shekaru 3 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan, da yarjejeniyar idan ya taka rawa ɗan wasan zai ƙara shekara guda. RB Leipzig ita ce kan gaba wajen zawarcin ɗan wasa Timo Werner, sai dai Leipzig ɗin tana neman wannan ɗan wasa ne a mataki na aro, ba siyan ɗan wasan za ta yi ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba ta son ta rabu da wannan ɗan wasa sai a mataki na dindindin. Juventus ita ma tana zawarcin wannan ɗan wasa, sai dai Leipzig ɗin ta fi Juventus mai da hankali akan ɗaukan ɗan wasan zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa. Dukkan wata yarjejeniya da za a cimma tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa an gama cimmawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton a kan ɗaukan ɗan wasa Idrissa Gana, inda ɗan wasan ake sa rai a wannan rana ne zai je a masa gwajin lafiya ƙungiyar ƙwallon ƙafan domin ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton. Barcelona sun tattauna da ejen ɗin ɗan wasa Memphis Depay, inda suka cimma yarjejeniya da ejen ɗin a kan ɗan wasan ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan a free agent. Ana sa rai Barcelona ka iya terminating ɗin kwantiragin wannan ɗan wasa domin ya zama dillalinsa barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona. Tun bayan ɗaukan wasu 'yan wasanni da Barcelona ta yi, Barcelona na ganin Memphis Depay baya da gudunmawar da zai ci gaba da ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda a gefe guda ɗan wasan baya son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona, hasali ma ya faɗa wa abokanansa na ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, sabon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ya bayyana wa mai tsaron ragar ba lallai ne ya ci gaba da kasancewa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ba tun bayan ɗaukan mai tsaron ragar ƙungiyar Chicago. AS Monaco ta nuna sha'awar ɗaukan ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Malang Sarr, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea take yunƙurin rabuwa da wasu 'yan wasanninta. A gefe guda Fulham ita ma ta nuna sha'awarta na ɗaukan ɗan wasan na baya, sai dai ɗan wasan ya fi son komawa ƙungiyar ta Monaco. Diogo Jota ya sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool har zuwa shekarar 2027 na tsawon shekara 5. Ɗan wasan dai ya taka muhimmiyar rawa tun bayan sauya sheƙarsa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers zuwa Liverpool ɗin. Liverpool ta amince ta tsawaita kwantiragin wannan ɗan wasa har zuwa shekarar 2027, inda ɗan wasan ya rattaba kwantiragin a safiyar jiya. Fabrizio Romano ya tabbatar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta cimma yarjejeniya da LA Galaxy da ke ƙasar Amurka a kan ɗaukan ɗan wasa Riqui Puig daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Sipaniya, mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa Xavi ya bayyana mai ba zai ci gaba da kasancewa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba tun bayan 'yan wasa Nico Gonzalez da kuma ɗan wasa Pedri sun kasance a gurbin da ɗan wasan yake fafatawa ƙungiyar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa a kan ɗaukan ɗan wasan baya Chukwuemeka. Matashin ɗan wasan mai shekaru 18 ya amince ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, inda ɗan wasan zai rattaba kwantiragin shekaru 6 Har zuwa shekarar 2028 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Chelsea za ta biya Euro miliyan 18 a kan ɗaukan ɗan wasan na baya daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Chelsea na dab da cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton a kan ɗaukan ɗan wasa Walker-Peters, ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Ingila mai buga gurbin namba 2. Chelsea na yunƙurin inganta 'yan wasanninta na baya, duba da ana alaƙanta 'yan wasanninta da barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan. A kowane lokaci daga yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafan ka iya tabbatar da ɗaukan ɗan wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta shiga gadan-gadan wajen zawarcin ɗan wasa Marc Cucurella. Ana ganin shiga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ma ka iya hana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ɗaukan wannan ɗan wasa, inda Brighton ta yi wa wannan ɗan wasa tayin duk ƙungiyar ƙwallon ƙafa da take son ɗaukansa a kan kuɗi Euro miliyan 55. Chelsea ta amince ta biya wannan kuɗi da ƙungiyar ta Brighton ta buƙata. Da ejen ɗin wannan ɗan wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Ajax a kan ɗaukan matashin ɗan wasan mai buga gurbin 'yan ƙasa da shekara 21 na ƙasar Italiya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rennes ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham John Rodon, inda aka cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rennes da Tottenham ɗin a kan ɗaukan ɗan wasan a mataki na aro zuwa ƙarshen shekara, da yarjejeniyar idan ɗan wasan ya yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rennes za ta sayi ɗan wasan a kan kuɗi Euro miliyan 20. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta OGC Nice ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Mattia Vecchia daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Italiya, inda aka cimma yarjejeniya a kan ɗaukan ɗan wasan zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta OGC Nice. A jiya ɗan wasan ya rattaba kwantiragin shekaru 5 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan har zuwa ta kai. Leicester City ka iya amincewa ta rabu da wannan ɗan wasa. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City, Brendan Rodgers, ya bayyana a shirye suke da su sallami wannan ɗan wasa ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan, duba da sun kawo 'yan wasannin da za su ci gaba da inganta ƙungiyar ƙwallon ƙafan tasu. A kowane lokaci ana iya tabbatar da ɗaukan ɗan wasan zuwa Newcastle. Dukkan wata yarjejeniya da za a cimma, an cimma tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Galatasaray a kan ɗaukan ɗan wasa Lucas Torreira. Sai dai ɗan wasan ba ya da ra'ayin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan, amma ana ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Arsenal ka iya cimma yarjejeniya da ɗan wasan a kan ya amince ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Galatasaray. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe da ke ƙasar Sifaniya ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Borja Mayoral. Ɗan wasan dai ya kasance a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe a mataki na aro a kakar da ta gabata, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta tabbatarwa da ɗan wasan ba za ya ci gaba da kasancewa a cikin 'yan wasanninta ba. Ɗan wasan dai ya amince ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Getafe a mataki na dindindin, inda Getafe ta biya kuɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ɗan wasan ya rattaba kwantiragin shekaru 4 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Getafe. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta tabbatar da Alex Telles ba zai ci gaba da kasancewa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ba, inda Man U ta yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto tayin ɗaukan wannan ɗan wasa. Sai dai FC Porton ta nuna ba za ta ɗauki wannan ɗan wasa ba. A safiyar yau ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla ta shiga zawarcin ɗan wasan daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ana ganin za a iya cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla da Manchester United akan ɗaukan ɗan wasan ɗan asalin Brazil. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta tabbatar da ɗan wasa Martin Odegaard shi ne sabon kaftin ɗinta. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta yi sanarwar ne a ranar Asabar ɗin da ta gabata, inda ta tabbatar da Odegaard shi zai zama kaftin ɗinta. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Mikel Arteta shi ya yi sha'awar wannan ɗan wasa da ya zama kaftin ɗin ƙungiyar. Matashin ɗan wasan dai ya nuna jin daɗinsa game da zaɓensa da aka yi a matsayin. Roberto Firmino ya bayyana sam ba zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a wannan kaka ba, inda ya bayyana yana jin daɗin kasancewa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tare da abokanansa. A kwanakin baya ana alaƙanta wannan ɗan wasa da barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool zuwa Juventus.
Tun bayan da Liverpool ɗin ta ɗauki ɗan wasa Darwin Nunez. Sai dai ɗan wasan ya bayyana sam ba zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a wannan kaka ba, inda ya ce yana jin daɗin kasancewa da Liverpool ɗin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille na zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nantes, Ludovic Blas. Matashin ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nantes. Ƙungiyar ta Lille ta mai da hankali wajen zawarcin ɗan wasan, bayan taka rawa da ya yi muhimmiya ga ƙungiyar ƙwallon ƙafan a kakar da ta gabata wajen lashe mata gasar cin kofin ƙalubale. Lille dai ta tuntuɓi Nantes ɗin a kan ɗaukar ɗan wasan ko da a mataki na aro.